Ce ka ce.
Bayan taho mu gaman zanga-zangar da magoya bayan Sanata Natasha suka yi a majalisar tarayyar ƙasar da ita Natashan ta mika korafinta gaban zauren majalisar dattijan Najeriya da Akpabio ya mika wa kwamiti, har ma yana barranta kan shi da cewa bai taɓa yunkuri na yin abin da ba daidai ba da wata 'ya mace ba. Da tuni ba dai wata kotu ta hana yunkuri na majalisar kan dakatarwa kuma binciken Sanata Natashan. Da wanda ya sanya wasu 'yan majalisar dattijan suke cewa bai kamata a tattauna korafinta a majalisa ba tun da yana gaban kuliya.
Tuni da aka ji tsohon mataimakin shugaban majalisa Omo Agege ya lashe takobi na kawar da jam'iyyar PDP a jihar Delta idan Allah ya kai mu lokacin zaben shekarar 2027. Can kuwa wasu mulmulallun kudade na aikin layin dogo ne da aka ce sun fado cikin lalitar tsohuwar gwamnatin jihar Kaduna, aka ce sun yi batan dabo, har yanzu dai ba a san ina ne suka sulale ba. Wannan kuma shine ya sanya aka ji wata babbar kotun ta fara ta soke wasu daga cikin hadiman tsohuwar gwamnatin Malam Nasiru Ahmad El-Rufai domin su kwakulo yadda aka yi waɗancan kudade suka sulale.
Ana ci gaba da sato kasa katsi kan shugabancin kwamitin amintattun jam'iyyar PDP na Adolphus Wabaran da ya sha dakatarwa daga jashi.
Ana ci gaba da zarga sabon zargi akan yayan ƙungiyar IPOB cewa sun fara kaiwa direbobi masu dakon kaya daga arewacin Najeriya zuwa yankin kudu maso gabashi hare-hare da barazana. Sai dai kuma barazanar da su magoya bayan Sanata Natasha da sauran kungiyoyi suka yi a birnin Abuja ne da sanyin safiyar wannan rana ya sanya akan sun fara kwasar kashin sa hannu gurin jami'an 'yan sanda.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sami Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne Riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da An Ce Kace. Shirin Laraba na 3895 tintin. Maganar da ta biyo bayan hukuncin kotun kolin tare Najeriya kan 'yan majalisun dokokin jihar Rivers yana ci gaba da barin baya da ƙuran da ake ci gaba da sato kasa katsi a jihar Rivers game da jagoranci da madai kai kawon da kowane ɓangare yake domin ganin ya samu na kwasa. An dai hangi mataimakiyar gwamnan jihar Rivers ta tana ayyana cewa babu fa wani lokaci da ta ajiye madafin ikonta a matsayinta na mataimakiyar gwamnan. Da Farfesa Ngozi Odin take karyata rahoton da ake yamaɗiɗi cewa ta ajiye madafi ikonta da cewa ƙarya ce tsagwaranta. A cewar dai tana nan tana ci gaba da mubaya da goyon baya wa gwamna Simi Fubara. Babu wani lokaci da ta janye mubaya ta ga gwamnan. Suna nan tare a ci gaba da jagorancin da suke wa al'ummar jihar Rivers. Sai dai shi a gefe guda shugaba Tinubu ne da ya bula yana ta yatso shugaban kasa Olusegun Obasanjo murnar cika shekaru 88 a duniya. Har ma dai an hangi Tinubu yana tabbatar da cewa Obasanjo fa har yanzu wani giji-giji ne a Najeriya da ma dai fafutukan ci gabanta a kowane lokaci. Ba za ka iya gwama shi da shugabanni da suka mulki Najeriya ba, musamman a fafutukan da ya yi da guduma da ya baiwa Najeriya. A daka za mu ci gaba da kimanta shi a matsayin jagoran da Najeriya ta amfana da shi gayan gaske. A coci dai irin yadda tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo kan cambala hannu akan lamuran da suka shafi ɗorewar Najeriya. Yana taimakan jagorori wurin ƙara saita fasalinsa akan jagoranci da ma dai tabbatar da shugabanci na gari a wannan ƙasa. A coci dai Obasanjo fa ya kasance cikin jagororin Najeriya da ba su tsoron suka wurin faɗar ra'ayinsu ma damar ra'ayin zai taimaki ɗorewar Najeriya a matsayin ƙasa guda. Sai dai can jihar Rivers alƙaluma ne ke nunar da cewa gwamnati Jihar Rivers ƙarƙashin Simi Fubara ta tana tabbatar da cewa za ta bi hukuncin kotun kolin tare Najeriya sau da ƙafa, ba za ta yi dukkan maiwa na yin digiri digirin da zai kai ga ta tunkuɗe murhun hukuncin da kotun kolin tare Najeriya ta yi akan majalisar dokokin jihar Rivers ba. Tuni ma dai aka wayi gari alƙaluma daga jihar Rivers ɗin dai na nunar da cewa gwamnatin jihar Rivers ɗin, bayan umarni da ta baiwa hukumar shirya zaɓe ta jihar Rivers, ya zaka dai hukumar ta bakin shugabanta tsohon mai shari'a Adolphus Enebeli ta ayyana watan Agusta 9 ga wata a matsayin ranar da za a gudanar da zaɓen ƙananan hukumi da kansiloli a jihar ta Rivers, bayan hukuncin kotun kolin tarayyar Najeriya da ya ruguje shugabannin ƙananan hukumomin da aka zaɓa. Sai dai tuni gwamnati Simi Fubara yake ƙaryata raɗe raɗin cewa ya karɓi saƙo daga shugaban majalisar dokokin jihar Rivers Amaewhule na cewa sa 48 suka bashi a majalisa marmaza ya dawo da kasafin kuɗin 2025 a ƙara lacci shi. Simi Fubaran ya ce ban samu wannan saƙo ba, kuma babu wani jami'in gwamnati da ya samu wannan saƙo har lokacin da ake rufe aiki a ranar Talata har kuma zuwa Laraban nan. A daka buda dakon sako da majalisa ta ce ta aika, domin dai sako bai iske gwamnatin jihar Rivers da cewa mu ƙara tattago kasafin kuɗin 2025 mu girke gaban majalisar ba. Shi kuwa a gefe guda tsohon takarar gwamnan jihar Iko a jam'iyyar PDP Jando bar jam'iyyar na Debla yana ƙara suka cewa saura kiris ba shekarar 2023 ya lashe zaɓen gwamna a jihar Rivers, in banda wata teka-tekan da ta riga ta rumbato jihar ta Iko, musamman ma dai irin tsinamin da Peter Obi ya tankaɗo ta a zaɓen 2023 da ta ɗiɗiya da yawan 'yan siyasa. Da cewan jandan wannan ne kawai ya zama mun sarƙaƙiya da ban iya lashe zaɓen gwamna ba, amma al'umma na jihar Iko fa suna yi na a shekarar 2023. Sai dai can a gefe guda alƙalin ma ne dai suke nunar da cewa kotu ta kawo ƙarshen katakata da ke faruwa, musamman ma dai game da shugabancin jam'iyyar ta NRM. Da zaka dai kotun taɓla tana ba da umarnin hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa cewa ta amshi sunan Chief Edozie Njoku a matsayin halastaccen shugaban jam'iyyar National Rescue Movement. Mai shari'a Obiora Egwuatu na kotun ne da ya tabbatar da hakan. Da shi dai gangamin jam'iyyar da ya gudana a ranar 17 ga watan Janairu ya tabbatar da shugabancin Njokun adaka hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa ta amshe shi a matsayin halastaccen shugaban jam'iyyar ta NRM. Shi kuwa a gefe guda Peter Obi na Labour Party ne dai ya buga mi a rako ma baya biyo bayan furucin shi bayan hukuncin kotun kolin tarayyar Najeriya kan katakatar jihar Rivers. Da a gefe guda dai aka ji Peter Obi dai yana tabbatar da cewa bai ce fa an yi ganganci da gangan wurin yanke wancan hukunci na kotun kolin tarayyar Najeriya ba. A coci dai babu wata sanarwa da na fitar a cikinta ne amfani da waccan kalmar ta cewa ganganci aka yi. Amma dai magana ne akan hali da yanayi da al'ummar Najeriya ke ciki na matsin talauci da ma dai hali na matsin rayuwar da ya kamata a ce gwamnati ta mai da hankali a kai. Peter Obi ya ce ko da dai ba ni da ra'ayin hukuncin kotun kolin tarayyar Najeriya kan jihar Rivers, amma dai ba zan iya cewa an yi gangacin gangan wurin yanke wancan hukunci ba.
To sai dai can kuwa game da taron gaggawa da aka hange shugaba Tinubu ya jagoranci majalisar zartarwa a fadar gwamnatin shugaban kasan da ke birnin Abuja, wanda har ma aka je kafin fara taron na majalisar zartarwa ta shugaba Tinubu aka yi shiru na minti 1 domin girmamawa ga wasu 'yan majalisu biyu da suka riga mu gidan gaskiya. Daga nan ne kuma sai aka je sakataren gwamnatin tarayyar Najeriya yana sanar da majalisar zartarwar shugaba Tinubu rasuwar Mrs. Adenike Ebolo Noah, ministar mata ta farko a Najeriya, wadda kuma aka ce ta riƙe mukamin ministar tsare-tsare ta ƙasa daga shekarar 1979 zuwa shekarar 1983.
Da Najeriya da ya arba da shugaba Tinubu Najeriyawa yana jagorantar majalisar ministoci ne a Laraban nana. Sai Allah ya sa dai tafi da ayi ga rogo. Domin da dai an jima ana ruwa ƙasa na shanyewa. Tare nana Idan aka yi nai yakan fito ne dai da ɗayan biyu, ko kuwa mulmulela aiki da zai faɗa kudu maso yammacin Najeriyawa, ko kuwa Najeriyawan za su ji sabon umarni da zai ƙara ƙure musu gudu a fafutuka da suke na kada tukunya. Da ɗan Najeriya ce, shugaba Tinubu Najeriya dai dako suke a fitar da tsare-tsare da zai sa su ji sauwa-sauwa na hali da yanayi da ake ciki a Najeriya da Najeriyawan. Amma ma daman ba wannan aka samu ba, 'yan Najeriya za su ci gaba da sukan lamirin duk wani kwakwa da kulafuci da ake yi. Ba kuma wani taro da zai zo musu da ƙanshin ɗan goma ko su mai fata irin ma daman ba zai kawo musu sauƙi a fafutuka da suke na kada tukunyan nana ba. Kala kus matsayi na Najeriyawa, in ji ɗan Najeriya, daga ba wannan babban bankiya baho da bankon baro ta mi'an nan.
Duk karamar hukumar Kubau ɗin jihar Kaduna, matashin ɗan siyasar nan mai fafutukar kare gwamnatin Malam Uba Sani ne aka jiya bulla. Alhaji Yusuf Maraskiya wani rana inda yake mai ƙara kira ga makarraban gwamnatin jihar Kaduna cewa dole ne su tashi tsaye wajen kare martaba ta gwamnatin Malam Dr. Uba Sani. Yana mai ƙara da cewa irin yadda ake sukar gwamnatin Malam Dr. Uba Sani, kuma ciki har da wasu daga cikin yayan jam'iyyar APC da ma wasu daga cikin waɗanda suke tare da gwamnatin, amma suna ƙoƙarin sare jijiyoyin gwamnatin ta ƙarƙashin ƙasa.
Har kullum al'ummar jihar Kaduna ba sa ma gwamnatin jihar Kaduna adalci, suna ma mummunan fasara kan gwamnatin jihar Kaduna. Idan ka lura, ita gwamnatin jihar Kaduna, idan mun zo ɓangaren tsaro, ai gwamna Uba Sani bai ɗaga ba kowa kafa. Idan mun zo ɓangare na siyasa, an kan zaki Uba Sani za ka bai kalle ka ba, saboda shi wanzar da zaman lafiya ke yi a jihar Kaduna. To duk da haka mutane ba sa yin shi kyakkyawan, ba sa sauraron shi. Idan mun duba kamar misali a ce kamar gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani, ai ya kamata mu idan mun duba kamar Lere Local Government, muna da Buba, muna da Manira, wanda mutane wanda ko ba su wayannan mutanen mun su za su iya riƙe Lere Local Government. Idan mun dawo Kubau Local Government, muna ganin akwai tub a kantan jihar Kaduna. Idan ka duba kuma muna da chairman, muna da majalisa. Da ya amfanin su a jihar a Kubau Local Government su kare mutuncin mai girma gwamna, kuma suna karewa. Idan mun je kamar Ikara Local Government, akwai chairman ɗinsu, shi da ɗan APC, akwai manya-manyan jigajigan APC, ya kamata su kare. Idan mun je Sabon Garin Zaria, akwai Tatan Fili. Tatan Fili yana rawar gani, yana kuma taka abin da yake takawa. Idan mun duba kamar su Hamisu Mai Rago, ai duka suna taka rawar gani ne. Menene amfanin a gwamnati su ɗan majalisar nan Aminu Shagalinka, duk da suna yi ne don su kare mutuncin gwamnatin jihar Kaduna.
Alhaji Yusuf, ban tari numfashinka ba, yanzu so kake kinan ka ce waɗannan mutanen da ka lissafto su sai sun ƙara yin hoɓɓasa don ganin sun riƙe jama'a don su baiwa gwamnatin ta Uba Sani gudunmawar da ta dace domin ciyar da jihar Kaduna gaba?
Duk gwamnatin da za ka yi ta, kana yin ta ne da al'umma, kuma kana yin ta ne don ka kafa tarihi, ka kare mutunci da al'umma. Wallahi wallahi mai girma gwamna Uba Sani har a ce sai ya yi magana tsari. Kuma kar ka manta an yi tsofaffin gwamnati a baya a zaɓe bai mutu ba, bai yaudara, yaudara al'umma ba abun kunya ne a gaban su ba, ko bai yaudara su bai yaudara, kowa bai yaudari a cikin tsohon gwamnati. Amma har yanzu har an gama shekara 8, kar ka manta suna magana ne da yawun malam nasu. To haka mu ba yanzu muna magana ne da yawun malam Uba Sani.
Koko kana ga mukarraban gwamnatin jihar Kaduna ba sa ƙoƙari ne wajen kare muradun gwamnatin ta Uba Sani?
Wallahi mutuncin da suke karewa wallahi ya ɓaci. Akwai mutane ne da suke cikin tsohon gwamnati kuma suna cikin sabon gwamnati. Idan sun zo sun kalli wancan tsohon gwamnati, sai kuma su dawo su ce sabon gwamnati ba kaza. To wayannan mutanen ina so mu yan siyasa mu daina amfani da su, ba ma san su. Kawai idan za mu yi abu don Allah, mu yi don mu ci zaɓe 2027, a ce ba mu sha wahalar cin zaɓe ba, ina ne za mu taimaki al'ummar jihar Kaduna? Ka sani da ba fa a raba shinkafa lokacin Nasiru sai a ce ba kuɗi. Tsohon gwamnati ba, amma ga shi yanzu za a bi ka gida da kwano ɗaya, kwano biyu da azumin nan, za ka ci abinci, za ka za baka wake, shinkafa, taliya ka ci. Ba ka gode ma Allah har da kuɗin manja.
Matashin ɗan siyasa da karamar hukumar Kubau ɗin jihar Kaduna, Alhaji Yusuf Maraskiya kenan, lokacin da ya zaburo domin kira ga makarraban gwamnatin jihar Kaduna da ya ce dole ne su tashi tsaye wajen kare martabar gwamnatin gwamna Malam Uba Sanin jihar Kaduna. Yana mai kara cewa saboda dai a cikin gwamnatin ta gwamna Malam Uba Sanin, amma kuma ta ƙarƙashin ƙasa suna ƙoƙarin sare jijiyar gwamnatin domin kada ta kai ga gaci.
To sai dai daga harabar zauren majalisar dattijan Najeriya da a Laraban aka wai gari da masu zanga-zanga da suke Da goyon baya wa Sanata Natasha da ta yi korafi kan shugaban majalisar dattijai Godswill Akpabio. Daga bisani akan gona tashan a majalisar dattijan tana miƙa ƙoƙon bara na ƙorafi da take da shi akan shugaban majalisar dattijan Godswill Akpabio. An dai ba da rahoton cewa an canza mu ta wurin zaman da ta yi ƙorafi a baya. Kafin daga bisani aka ji shugaban majalisar dattijan Akpabiyon yana zazzage bayanan tabbatar da cewa da mahaifiyar shi ta ba shi tarbiyya. Yana kuma mutuntawa da kimanta mata, domin dai a lokaci yana matsayin gwamna ma dai zai da aka ba shi nan ban girmamawa akan irin yadda yake mutunta mata a jashi a daka babu yadda za a yi wani yunkuri na cin zarafin ita Sanata Natashan da ta yi korafi da ma dai zargi. 'Yan majalisar dattijai dai sun yi sukuwa akan bayanai na ƙorafin Natashan, da wasu ke cewa tun da dai batun yana gaban kuliya, mai ɗakin Godswill Akpabio ta kai ƙara akan wannan batu. Bai kamata mu zo mu tattauna abin da yake gaban kuliya a nan majalisa ba. Za mu yi shigege ne wa doka wanda ya saba wa ka'ida. Da wasu 'yan majalisar dattijan suke cewa kara ce da kawaici kawai Akpabiyon yayi wurin aminta wa Natasha ta zo ta ajiye ƙorafin nata. Kafin daga bisani dai aka ji shugaban masu rinjaye na majalisar dattijan Bamidele yana tabbatar da 'yan jaridu cewa a ɗan ba mu wuri. Za mu rufe ƙofa domin tattaunawa tsakankanin mu 'yan majalisa akan wannan sato kasa katsi da ya sarƙe tsakanin Sanata Natashan da Godswill Akpabio.
Duk can kuwa ƙungiyar tuntuɓa ce ta arewacin Najeriya aka ji ta bala tana bayyana damuwarta akan irin hare-haren da ake kaiwa direbobin manyan motoci da ke dakon kaya daga yankin arewacin Najeriya zuwa yankin kudu maso gabashin Najeriya, da aka ce dai ana zargin 'ya'yan ƙungiyar IPOB ne da ke fafutukar kafa ƙasar Biafra suke farautar direbobin yankin arewacin Najeriya, suna yi musu barazana, wanda ƙungiyar tuntuɓar ta arewacin Najeriya ta ce gaskiyar magana dai barazanar da ake yi wa direbobin da lalata motocinsu wani abu ne da zai ƙara taɓarɓara tsaron ƙasa Najeriya. Da aka je ƙungiyar tana mai ƙara cewa gaskiyar magana kuma idan dai ba a ɗauki mataki ba, za a samu matsalar da za ta ƙara dagula matsalolin tsaron da ake fuskanta a wannan ƙasa. Sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar tuntuɓar ta yankin arewacin Najeriya, Farfesa Tukur Muhammad Baba, a cikin wata sanarwa da ya fitar aka je na mai tabbatar da cewa yanzu haka dai direbobin tireloli da ke dakon kaya daga yankin arewacin Najeriya zuwa yankin kudu maso gabashin Najeriya suna cikin fargaba saboda irin cin zarafi da kuma lalata dukiyoyinsu da ƙone musu motoci da 'ya'yan ƙungiyar IPOB da ake zargin su ne da suke aikata wannan ta'annati a yankin kudancin Najeriya. Wanda har ma aka je ƙungiyar tana jefa zargin ta ga hukumomin tsaro da gwamnatin tarayya da ta ce gaskiyar magana dai ta yi cakulatin bangaro da wannan batu na hare-haren da ake kaiwa direbobin yankin arewacin Najeriya. Ƙungiyar ta ƙara da cewa domin dai a bayyane yake ƙarar dai an hangi 'ya'yan ƙungiyar ɗauke da muggan bindigogi suna ihu suna tabbatar da duniya cewa su 'ya'yan ƙungiyar Biafra ne da suke fafutukar kafa ƙasar su, wanda ƙungiyar ta ce wannan dai kawai ya isa a tabbatar da cewa su ne suke aikata wannan lamari. Sai dai kuma can a jihar Kaduna zaren zargin shi ma da aka jefa ga tsohuwar gwamnatin gwamna Malam Nasir Ahmad El-Rufai da aka ce ta zanzare wasu kuɗaɗe kimanin naira biliyan 1 da 'yan ɗoriya, waɗanda aka ce an karkatar da su ne kuma nauna aiki ne da za a yi na layin dogo. Wata babbar kotun tarayya da ke birnin Kaduna aka ji ta ba da umarnin a karɓe naira biliyan 1 wanda ake zargin cewa an karkatar da su ne a tsohuwar gwamnatin gwamna Malam Nasir Ahmad El-Rufai zuwa wani asusu na sirri na daban, wanda kuma aka je sanarwar tana mai kara cewa waɗannan da kuɗaɗe wasu kaso ne na daga cikin kuɗaɗen da aka ware na aikin layin dogo aka karkata da su zuwa cikin lalitar gwamnatin jihar Kaduna a wancan lokacin, da kuma aka sake zirarar da su zuwa wani asusu, wanda a yanzu aka dai aka je alƙalin kotun H Buhari yana mai tabbatar da duniya cewa waɗannan da kuɗaɗe ne da aka ba da umarnin cewa a karɓe su tun a ranar 28 ga watan Fabrairu, biyo bayan bincikowar da ita hukumar da ke yaƙi da canci da rashawa mai zaman kanta ta ICPC ta yi ne ya sanya aka bankaɗo waɗancan kuɗaɗe a wani asusu na daban.
To sai dai daga rikita ta rikitan jam'iyyar PDP, alkalma ne da yake nuna da cewa ana ci gaba da kai ruwa rana akan wartaka shugaban kwamitin amintattun jam'iyyar PDP Adolphus Wabara daga jam'iyyar PDP. Da madayin reshen jam'iyyar a jihar Abiyan da Adolphus Wabaran ya fito ne dai ta dakatar da shi na wata guda. Da aka ji shugabanta a jihar Abraham Ama yana tabbatar da cewa kwamitin tuntuɓacce ta dakatar da shi. Amma dai za ta zauna na gaggawa domin fitar da matsayi akan kwamitin ladabtarwa da ta naɗa, domin sanin meye matsayi na Adolphus Wabaran a gabata na dai zargi ne ake mishi da cewa yana anguli da kan zabo wa jam'iyyar.
Bayan furcin shi na goyon bayan gwamna Alex Otti na jihar Abia da ɗan jam'iyyar Labour Party ne. Jam'iyyar da ita ce tana zargin Adolphus Wabara ne a matsayin shi na shugaban kwamitin amintattun jam'iyyar PDP. Sai gashi yana ayyana goyon bayan gwamna Otti na Labour Party da ayyana shi a matsayin cewa ya kamata al'umma su zaɓe shi a karo na biyu. A lokacin ma dai watanni 5 kenan da dafe madafi ikwashin da jam'iyyar ta ce wannan fa an guli da kan zabo ne da yin zagon ƙasa wa jam'iyyar PDP da ba fa za ta lamunta ba. Tuni dai babban kotun tarayya da ke Abia ta hana jam'iyyar PDP tabbatar da dakatarwar da ta yi wa shugaban kwamitin amintattun, har sai an saurari gundarin shari'ar da aka shigar ana kalubalantar wannan dakatarwa. Tuni dai jam'iyyar PDP a jihar Abiyan ta umarci kwamitin zartawar jam'iyyar cewa ya zaɓo wani wanda zai maye gurbin mai riƙon mukamin shugaban kwamitin amintattun jam'iyyar PDP. Duba da sashi na 57(3) cikin baka da 59(1) cikin baka na kundin tsarin mulkin jam'iyyar PDP na shekarar 2017 da aka yi wa buga-buga.
Duk can kuwa shi tuna kan hangi tsohon mataimakin shugaban majalisa Omo Agege ya lashe takobin kawar da jam'iyyar PDP a jihar Delta idan Allah ya kai mu zaɓen shekarar 2027. Yana mai karar cewa duba da yadda shugaba Tinubu ya farfado da dukkan wani harkokin tattalin arzikin ƙasa, wannan da ya kadai ya isa ya sanya al'ummar jihar su kawar da jam'iyyar PDP su zaɓo jam'iyyar APC ta koma kan madafin ikonta. Yana mai karar cewa duk da yake dai jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2023 saura kirista dafe kujerar gwamnan, amma dai aka yi rashin sa'a bata samu nasarar dafe kujerar gwamnan ba. Amma dai duk da haka yana ganin cewa akwai ta gwaggwabar dama da jam'iyyar APC take da ita idan dai an zo zaɓen shekarar 2027, da ya ce za su yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin cewa sun kawar da jam'iyyar PDP, tun da yake dai Allah ya sa suna da ma sanatoci guda uku da jam'iyyar APC ta samu a zaɓuɓɓukan da suka gabata, da ya ce wannan dai ba zai ba ta wahala ba wajen kawar da jam'iyyar PDP, kuma duba da irin yadda ita jam'iyyar PDP da gwamnatin gwamna Sheriff Oborevwori take sanya al'ummar jihar cikin damuwa, da ya ce hakan dai ba zai baiwa jam'iyyar APC wata matsala ba wajen sake karɓe shugabancin gwamna a jihar da kuma tabbatar da cewa shugaba Tinubu ya sake maimaita zaɓe. Jawaba kan dai na tsohon mataimakin shugaban majalisar Omo Agegen na zuwa ne lokacin da ya halarci wani taron karɓar ƙorafe-ƙorafe da 'yan mazaɓarsa suka shirya, inda aka je na mai ƙara da cewa al'ummar mazaɓar tasa da jihar ta Deltan su sha kurmin su kawai, lokaci na dab da zuwa da za su sake karɓe madafun ikon jihar. Sai dai kuma wasu daga cikin magoya bayan nasa su ma dai an ji suna ƙara kokawa da cewa dai an tabka musu magudi a lokacin da aka gudanar da zaɓuɓɓukan, da suka ce gaskiyar magana sun yi mamakin yadda aka ce jam'iyyar PDP ta samu irin wannan tarin tulin ƙuri'u, da suka ce duk da yake dai sun san cewa su ne masu rinjaye a yankin, amma bai kamata ce jam'iyyar PDP ba ce ta samu waɗannan ƙuri'u. Da hakan ne ya sanya suke zargin cewa an karkatar da ƙuri'un yankin su. Ƙoƙarin karkatar da zaren zargin da aka hange ta Sanata Natasha ta jefawa shugaban majalisar dattijan tarayyar Najeriya Sanata Godswill Akpabio ne ya sanya aka hangi wasu magoya bayan Sanata Natasha da wasu ƙungiyoyi sun jira a birnin Abuja a wani rana suna nuna zanga-zanga ta nuna cewa lallai dole ne sai an dakatar da shugaban majalisar dattijan har zuwa lokacin da za a gudanar da bincike na game da zargin da ita Sanata Natasha ta yi wa shugaban majalisar Sanata Godswill Akpabio, wanda har ma aka ji rahoton yana mai karar cewa tun da sanyin safiya ne aka hangi magoya bayan ita Sanata Natasha da sauran ƙungiyoyi sun barbaza harabar majalisar da suke nuna damuwarsu ga yadda aka yi shakulatin bangaro da batun zargin da ita Sanata Natasha ta yi wa shugaban majalisar. Sai dai kuma jim kaɗan ne aka hange su ma dai jami'an tsaron 'yan sanda sun dira a yankin inda suka fara barbaza barkonon tsohuwar da ya sanya masu zanga-zangar suka fara ranta a nakari.
To sai dai koma menene tsakanin mu da masu sauraro alƙawarin na cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sakon na farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ku faɗa ɗan majalisa Abbas Tajuddin ya taimaka ya gyara mana turakun wutar lantarkinmu na Rafin Yashi da Kwaba. Shekaru da dama kenan muna cikin duhu, ko ya manta da mu ne? Sakon Salisu mai kokomba da kabeji Rafin Yashi Zaria. Daga Alhaji Isiya na Madabba Kubau ya ce Uba Sani, ya kamata ka gyara mana hanyar mu daga tashar ɗan Agoyi zuwa Madabba. Salam daga Hajiya Indo Tela da Hajiya Rahinatu da Hajiya Larai, matan Alhaji Ɗan Gude madakin Kwaba.
Ba. Suka ce wai shin gwamnatin Uba Sani ba ta yi da matan karkara ne? Siraja Hayi Gada Nasari ya ce, Abdulkadir Shehu Mahuta, maganganun da kake yi ra'ayinka ne, amma ba ra'ayin talakawa ba, mu dai ba mu tare da kai. An ce ka ce ku miƙa mana saƙona ga gwarzon gwamna Malam Uba Sani ya taimaka ya gyara mana hanyar mu da ta tashi daga unguwar Ganye zuwa unguwar Gama, ta zarce zuwa Dokar Karji. Sakon Sa'ad Abdullahi Kaddi Kauri kenan. Sakon mana gaba kuwa na haɗin gwiwa ne na ƙungiyar mahauta da ke kasuwar kamfanin Zango, suka ce wai ina aka kwana ne game da gyaran kwatar mu? Kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake baki alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida na riga, kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke bikin iyakan madafiko ne kamata sun ci ɗaya musu da kwanakin da su iyakan madafiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Laraban nan kwanaki sun dawo 813 kacagal. A yi ban kwana da kujerin idan ma dai da za a zuba gaman katari babu kiran kuda gida ba tsigo su kama madafiko ba, mutuwa ba ta zo ta an gabaran sanda ke faɗa da akan madafi ikon ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali Isan Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawa hauro biya, hauro biyawa hauro, ana durguzumar gaya kakai na ɗiyan da mangaran tsiya hauro biya suna tangalgaliyan dangalgamai na tuntsirar da ta mazole. Tuni inai jam'iyyoyin Fafa Lolo da Zabgawa da Lamban Fatu da Mafairama ke kai da kayan miyan buɗerin mushe ɗamara wuro biyawa na ƙurƙa'un za a dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba. Utankala an gar da an garkara hauro biyawa. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yar kan shirye shirin na An Ce Ka Ce, sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Isa Beguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za a tarba a wani sabon shirin na
An ce ka ce.